Mana yau yanda ake haɗa maganin karya tambaya insha Allahu kyauta. 'Yan uwa, wannan bidiyo ne mai muhimmanci. Da haka ka taimaka kafin ka ji ma abin da zan faɗa, kai sharing, kai liking, kai comment insha Allah. 'Yan uwa, yau zan koya mana yanda ake haɗa maganin karya tambaya. Menene karya tambaya? Shine wanda ake tunanin sammu ya kama shi, ko sihiri ya kama shi, ko miyagu sun kama shi, ko baki ya kama shi. Sukan zuwa gurin malamai, wasu har gurin malaman bokaye ma da 'yan tsubbu, suna cewa a bani maganin karya tambaya. Sai ga malami ya ɗauko wani magani a sha da nono ko a sha da ruwan zafi. To yau zan gaya muku yadda ake haɗa maganin karya tambaya kyauta daga likitan manzon Allah jama'a. Jama'a, musulunci ya shar'anta abubuwa da ake karantawa a yi karya tambaya cikin sauƙi. Da haka maganin karya tambaya ko a Alƙur'ani zan baka ita yau malam, daga ofishin manzon Allah ne, ba za mu fita daga nan ba, sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, duk wanda ke tunanin akwai harkar sammu a jikinsa, ko miyagu, ko sihiri, ko kambun baka, ko kuma yana so ya yi maganin karya tambaya, in ma ya yi ma kansa, in ma ya yi ma iyalinsa, in ma ya yi ma ɗansa, in ma ya yi ma matarsa, ga hanya mai sauƙi kyauta da za ka ma kanka karya tambaya. Ba sai ka je wani gurin ɗan duba ba, ko gurin wani malami ya amshi kuɗinka ya ma maganin karya tambaya. Ƙarya ne, duk hayaniya ce malam. Zo in koya maka yadda za ka yi maganin karya tambaya da kanka. Jama'a, duk wanda yake so ya yi maganin karya tambaya, kun ga wannan hannun dama? Kun ga wannan jijiya jama'a? Kun ganta jama'a? An ganta? Ita ake cewa bismillah, sai a danne ta. Idan kai zaka ma kanka haka zaka yi. Ka danne wannan jijiya ka ce bismillah, sai ka karanta abubuwa kamar haka. Za ka karanta Fatiha ƙafa bakwai, ka karanta qul huwallahu ƙafa uku, ka karanta qul a'udhu birabbil falaq ƙafa uku, ka karanta qul a'udhu birabbin nasi ƙafa uku. Sannan sai ka karanta a'udhu bi kalimatillahi tammat. An gane? Min sharri ma khalaqa ƙafa uku. An ji? Sai ka ce haka bismillah, sai ka saki. Na rantsi da Allah zaka ji irin yadda jikinka zai saki, yadda zaka ji nutsuwa da kwancin hankali, jikinka ya dawo ras. Kayi kare tambaya. Shi kenan, ba wani bala'i ba ne jama'a, kwantar da hankalinku. Kar a rikita ku, a susuta ku, a Alqur'ani abin yake. Saboda haka jama'a, idan wani ne kuma zaka yi ma, zaka zo ka kama jijiyar tashi da hannunka na haka, babbar yatsa wani taka tagon, ka danne jijiyar ta hannun dama, babbar jijiyar ran central, babbar jijiyar sai ka danne, sai karanta masa Fatiha bakwai, qul huwallahu uku, falaki uku, nasi uku, da a'udhu bi kalmatillahi tamat kafa uku, sai ka ce bismillah. Idan kuwa aljani ne ko shaidani ko ana ganin dan ture ne, idan an zo bismillah din za a dan ji a ce bismillah ukhruj aduwallah, sai a saki. Da izinin Allah, wallahi ko yanzu kana ƙara biyar da Allah da ne jije kama kanka, ka ji irin yadda nutsuwa ta sauka kanka. Babu wani da yake da sammu ko yake so ya ma kanshi kare tambaya yayi haka bai ji ya wartsake ba. Wannan alƙawarin jama'a, wallahi kai, wallahi sai ka wartsake. Ni nake baka, ina baka rantsuwa ne don ka samu confidence da Alƙur'ani. In har za ka yi din, ka bani dala, ka zo comment, kowa ya bamu labarin da yayi mi ya ji, ya bamu labarin ya ji sauƙi ko bai ji ba. Idan wani kawai ka tambaye shi dan Allah kafin ka masa me yake ji, bayan ka masa me ya ji. Sai ku zo comment section ku rubuta mini amsa. In naga comment in an samu natija da yawa, zan ƙara baku wani sirrin nan gaba insha Allah. Da haka ayi like, ayi share. In naga comment ya kai 1000 shikenan, zan fito in ƙara bayyana muku wani sirri insha Allah, kyauta kawai. Allah ya sa mu dace jama'a. Akwai online da islamiyya da gare mu, ta karatun Qur'ani da ta karatun hadisi da ta karatun Qur'ani da fassara. Har ɓangaren boko jama'a muna koyarwa, ɓangaren Faransanci da ɓangaren English, har computer muna koyar da computer online jama'a. In Allah da wanda yake buƙata, ga lamba na sake ya ɗauke ta yi magana ta wasu. Ai share insha Allah. Assalamu alaikum.